Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan BBC za ku ji cewa wani binciken BBC ya gano yadda ake amfani da wata hanyar sadarwa ta kyamarorin leƙen asiri wajen ɗaukar hotunan tsaraicin mutane a ɗakunan otal a China. Amurka da Iran za su yi wata tattaunawa kai tsaye a karan farko cikin watanni 8 yayin da Washington ke neman daƙile shirin nukiliyar Iran. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da wani babban shirin raya shiyar kudu maso gabas na shekaru 25.
Guys,
Has long occupied a distinctive place in Nigeria's industrial and commercial imagination.
Bisa la'akari da yanayi na musamman da shiyyar kudu maso gabas take da shi, da ƙwazonsu na kasuwanci da ɗimbin jama'arsu da ke ƙasashen waje, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kamfanin hannun jari na shiyyar.
To muna kuma tafe da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. Amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Majalisar Dokokin Venezuela ta amince da wata dokar yin ahuwa ga mutanen da aka ɗaure saboda adawa da mulkin Nicolas Maduro wata guda bayan da Amurka ta sauke shi daga mulki.
Guys,
Shugabar ƙasar Delcy Rodriguez ta ce wannan muhimmin mataki ne a ƙoƙarin da ake yi na sulhunta al'ummar ƙasar.
Guys,
Dan uwanta George, wanda shine shugaban majalisar, ya ce lokaci yayi da za a nemi ahuwar juna. Ana sa ran dokar za ta haifar da sakin ɗaruruwan fursunonin siyasa da kuma dawo da shugabannin 'yan adawa da ke gudun hijira.
It is going to be an argument used by the U.S. government to suggest that
Wakilin BBC ya ce wannan wani abu ne da Amurka za ta yi amfani da shi domin nuna wa duniya cewa ba shakka ana samun sauyi kan yadda al'amura ke tafiya a Venezuela. Amurka da Iran za su yi wata tattaunawar kai tsaye a karon farko cikin watanni 8 yayin da Washington ke neman daƙile
Pay if anyone wants to deal. So please you sort of bills, I beg.
Shugaba Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji idan har ba a samu wata mafitar diflomasiyya ba.
Eh, I've not.
Manzon musamman na Amurka Steve Witkoff da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi su ne za su halarci ganawar da za a yi a Oman. Iran dai ta ce ba laifi idan an nemi a tattauna akan rage tasirin shirinta na nukiliya. To amma duk wani batu na neman ta daina kera makamai masu linzami da daina goyon bayan ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya a Gabas ta Tsakiya tamkar tsallaka jan layi ne a gare ta. 'Yan sanda a Norway sun ce suna gudanar da bincike kan tsohon Firaministan ƙasar Thorbjorn Jagland kan alakarsa da mai lalata da ƙananan yaran nan da sunansa ya karaɗe duniya, wato Jeffrey Epstein. Sun ce ana zarginsa da aikata gagarumin cin hanci da rashawa duba da irin abubuwan da aka samu dangane da shi a cikin kunshin bayanan da aka saki a Amurka a baya-bayan nan. Shi ne dai shugaban kwamitin da ke bayar da kyautar Nobel ta zaman lafiya kana kuma shugaban Majalisar Turai a lokacin da ake zargin ya aikata balahirar. A gefe guda ita ma cibiyar tattalin arziki ta duniya ta ce tana bincikar tsohon shugabanta Børge Brende kan mu'amalarsa da Epstein ɗin. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani binciken BBC ya gano yadda ake amfani da wata hanyar sadarwa ta kyamarorin leƙen asiri wajen ɗaukar hotunan tsiraicin mutane a ɗakunan otal a China. Tawagar masu binciken ta gano wasu tashoshi da dama a dandalin sada zumunta kamar Telegram da ke wallafa hotunan tsiraicin mutane da aka yi satar naɗa.
I joined some of the most prominent channels on Telegram, including
Wakilar BBC ta ce ta shiga irin waɗannan tashoshi da suka yi ƙaurin suna a Telegram, ciki har da wata da wani mai suna AKA ke gudanarwa, wanda daga bisani ma ya tallata mata wata sabuwar tasha ta musamman da ake biyan dala 65 a wata. Kuma bayan ta biya ta ga yadda ake nuna mutane ba tare da sun sani ba ta kyamarori daban-daban akalla 50. Shafin na Telegram da aka haramta a China ya shaidawa BBC cewa yana ƙoƙarin tace duk abubuwan da ake wallafawa a cikinsa. Shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya ce gwamnatinsa na aiki tukuru don magance matsalar makamashi da ta ƙara ta'azzara sakamakon ƙoƙarin da Amurka ke yi na toshe duk wasu hanyoyin shigar da mai zuwa ƙasar. Ya ce lamarin ya shafi ɓangarorin sufuri da asibitoci da makarantu da kuma harkokin kasuwancin da ke amfani da wutar lantarki, inda samar da wutar lantarkin ta hanyar mai ya ragu a makonnin nan. Mr. Diaz-Canel ya ce Cuba a shirye take da tattauna da Amurka muddin za ta mutunta ta. A martanin da ta mayar, mai magana da yawan fadar White House Karoline Leavitt ta ce an fara tattaunawar diflomasiyya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ana sa ran nan gaba a yau ne manyan jami'an Amurka da Iran za su yi tattaunawar ido da ido a Oman domin cimma matsaya kan shirin Washington na daƙile shirin nukiliyar Iran. Tattaunawar na zuwa ne bayan Amurka ta ɗauki matakin ƙarewan dakarunta a Gabas ta Tsakiya a matsayin martani ga daƙile masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Iran cikin watan da ya gabata, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke cewa an kashe dubban mutane. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
An daɗe ana fargaba akan abin da wannan tattaunawa za ta haifar, amma masu shiga tsakani sun jajirce domin a ganin su wannan ce hanyar kwantar da hankali game da jayayyar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Duk da dai ƙasashen sun ci gaba da tsayawa kan matsayarsu daban-daban, akwai fatan cewa idan wannan tattaunawa ta yi nasara, za ta buɗe sabon babin fahimtar juna a tsakani. Amurka, wadda ke nema Iran ta dakata da shirinta na nukiliya, ta ce a yayin tattaunawar za a yi nazari akan goyon bayan da Iran ɗin ke baiwa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wani lamari da ta ce ya zama barazana ga zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Sai dai Iran ta ce a shirye take ta tattauna akan tasirin shirinta na nukiliya, amma ta ja layi ga duk wani batu na neman ta daina kera makamai masu linzami da daina goyon bayan ƙungiyoyin da ta kira 'yan gwagwarmaya a Gabas ta Tsakiya. Manzan musamman na Amurka Steve Witkoff da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ne ke halartar ganawar da za a yi a Oman. A makonnin da suka gabata dai shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja kan Iran idan ba a samu wata mafitar diflomasiya ba. Ya kuma jibge ƙarin dakaru da kayan yaƙin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Sai dai Iran ta sha alwashin mayar da martani akan duk wani harin Amurka, inda ta ce a shirye take ta kaddamar da nata hare-haren akan cibiyoyin sojan Amurka da ke yankin da kuma kai wa Isra'ila hari.
To gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya, mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya ƙaddamar da wani gagarumin shirin raya shiyar kudu maso gabashin ƙasar na shekaru 25 yayin wani taron masu faɗa a jina yankin da aka gudanar a jihar Enugu. Shatima ya bayyana yankin a matsayin ginshiƙin tattalin arzikin Najeriya, inda ya sanar da kafa sabbin cibiyoyi ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Tinubu domin tabbatar da wannan hangen nesa na shekarar 2050. Wakilin na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya sanar da amincewar shugaba Bola Ahmed Tinubu na kafa kamfanin zuba jari na shiyar kudu maso gabas, wato South East Investment Company Limited. An tsara wannan kamfani ne a matsayin madubin dubawa da gina makomar yankin, wanda zai zo da nufin tattara hannun jari daga 'yan ƙasashen waje da bankuna da kamfanoni domin farfado da tattalin arzikin shiyar baki ɗaya. Wani dai wani sabon babi ne mai gwabi da aka buɗe wanda ke ɗauke da kyakkyawar makoma ta fuskar kasuwanci da zuba jari da kuma farfado da ababen more rayuwa da aka yi watsi da su tun bayan yaƙin basasa. Manufar ita ce tabbatar da cewa kowane sashe na tattalin arzikin yankin ya amfana ta hanyar amfani da dabarun zamani daga yanzu har zuwa shekara ta 2050. Ya ce taron yana nuni da hangen nesa da ɗaukar nauyi da kuma fahimtar juna cewa makoma ba abin da ƙasa ko shiyya za su zauna jira ba ne.
Has long occupied a distinctive place in Nigeria's industrial and commercial imagination.
Bisa la'akari da yanayi na musamman da shiyar kudu maso gabas take da shi, da ƙwazonsu na kasuwanci da ɗimbin jama'arsu da ke ƙasashen waje, da kuma daɗaɗɗiyar dangantakarsu da manyan masu hannun jarin duniya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kamfanin hannun jari na shiyar mai suna South East Investment Company Limited. Kamfanin zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da Hukumar Raya Kudu maso Gabas domin gyara barakar ababen more rayuwa da aka gada tun bayan yaƙin basasa da kuma ɗaukaka martabar yankin.
Game da aikin kamfanin zuba jari na SEDC, mataimakin shugaban ƙasan ya tabbatar da cewa an samar da shi ne don samar da ayyuka kuma masu nasibi ga shiyar. Ya bayyana cewa.
Let me be very clear. This is not another layer of bureaucracy. It is a delivery institution.
Bari in fito fili in faɗi haka, wannan ba wani sabon mataki ne na tsarin mulki ko jan ƙafa ba. Cibiya ce ta samar da sakamako wacce za ta mayar da hankali kan abubuwan da za a iya gani a ƙasa, waɗanda za su samar da ayyukan yi da ci gaban tattalin arziki.
Haka zalika ya yaba da haɗin gwiwar matasa na ƙungiyar Umu Igbo Unity da ke Amurka, inda ya bayyana cewa za a gina makomar kudu maso gabas ɗin ta hanyar haɗin gwiwa daga cikin gida da waje. A gefe guda kuma, Gwamna Peter Mbah na jihar Enugu a madadin gwamnonin shiyar sun amince da wannan hangen nesa na shekara ta 2050, yana mai bayyana shirin a matsayin wata hanya ta shiga cikin babban tsarin ƙasa na Vision 2060.
Sai dai kuma ƙwararru sun yi gargaɗin cewa ayyukan ƙungiyar IPOB na zama babban tarnaƙi ga wannan kyakkyawan fata. Tashe-tashen hankula da garkuwa da mutane da kuma tilasta dokar zama a gida na ranakun Litinin na tsorata masu zuba jari. Masana sun tabbatar da cewa samar da zaman lafiya shine babban makamin farko na zawarcin masu zuba jari. Kuma muddin ba a shawo kan waɗannan fitintunu ba, kyakkyawan shirin gwamnati na iya fuskantar cikas. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a gaida Umar Shehu Elleman da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu kuma ga labaran kasuwanci na tattalin arziki tare da Amina Sahalu Ɗantata.
A tarayyar Najeriya, masu aikin leburanci a Abuja, babban birnin ƙasar, na kokawa da rashin aikin, abin da ya saka su a cikin wani mawuyacin hali. Sama'ila Banani, ɗaya daga cikin leburorin masu aiki a Abuja, na cewa.
To idan aiki zo kamar a rana ina samun kamar 10,000 irin haka, 12 zuwa 15, har ma 20 Allah kawo, har ma fiye da haka. Cikin yanayin yanzu kuma da muke ciki sai dai addu'a, mun yawa a guri ba aiki. Allah abubuwan sai dai addu'a, dan sai mu kamar kwana 5 irin sati haka ba aiki. Kai yawanci ma duk sai dai mu je gurin masu abinci muna ci haka, muna ta su ba mu bashi kafin Allah kawo mana mu biya su.
A jamhuriyar Nijar an samu karuwar farashin kayan noman rani a daidai wannan lokaci a bana idan aka danganta da yadda farashin ya kasance a shekarar da ta gabata. Muhammad Nuri, shugaban ƙungiyar kare masu saye domin yin amfani ta a daidaice wadata, na cewa.
Wajen cimaka noman rani gaskiya a yanzu dankalin turawa kilo baya huce 70 80, sai dai kai 150 kusancin wannan lokaci gabara, sai da ma ya kusan jika ana gabanin gak da fara azumin Ramadan. Shu, salad, tumatiri lokacin su ne, da dala 10 kana iya samun tumatir, kana iya samun shu, kana iya samun salati.
Yawan zirga-zirgar jiragen sama a Afirka ya karu da kashi 7.8 cikin ɗari a shekarar 2025 idan aka kwatanta da na shekarar da ta gabata. A kan zirga-zirgar jiragen sama a gaba ɗaya shekarar ta 2025 da kuma yanayin kasuwar sufurin fasinja a watan Disamba, wanda ke nuna cewa an samu ƙari a ɓangaren buƙatar sufurin jiragen sama. A Ghana kuwa, gwamnatin ƙasar ta yi alkawarin shigo da albarkatun man fetur daga matatar man Dangote da ke Legas a Najeriya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da matatar man ke fitar da lita 650,000 kowace rana. Ta ce tana da isasshen ƙarfin da za ta iya biyan bukatun cikin gida na Najeriya tare da wadata kasuwannin Afirka baki ɗaya.
To a gaida Amina Sahalu Ɗantata da labaran kasuwanci na tattalin arziki. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A makon nan ne Amurka ta sanar da isowar wata ƙaramar rundunar sojojinta a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan hare-hare ta sama da Amurka ta kai wa jihohin Sokoto da Kwara a watan Disambar bara. Tuni dai wasu suka soma tsokaci a kan al'amarin.
Abin da mu dai masu bincike muke nunawa, abin da bai yi daidai ba shine su wanda ƙasar da za ta kawo ɗauki ga wata ƙasa. Kamata a ce ita ƙasar, kamar alal misali ita Najeriya, a wurinta aka fara jin labarin cewa sojin Amerika zai zo. Wannan kuma yana cikin irin kare muradun ƙasa da kuma ƙasa kada ta zama an watsa mata ƙasa a fuska.
Shin menene ra'ayinku game da kasancewar sojojin Amurka a Najeriya? Wani tasiri hakan zai yi wajen taimakawa sojojin Najeriya wajen shawo kan matsalar tsaro a ƙasar? Wace damuwa ake da ita game da shigowarsu cikin Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako.
To da mun ba da gudunmawarku a shirin da za mu kawo muku da maraicen yau Juma'a, sai ku aiko mana da saƙonninku a rubuce ko ta murya ta lambar mu ta WhatsApp, wato 08039606369. To za ka Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za mu kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni.
Idan muka je Jamhuriyar Nijar, hukumomi a ƙasar sun ce a shirye suke su tunkari kotu game da rikicin da ke tsakanin ƙasar da kamfanin Orano na Faransa. Kamfanin na Orano ne dai ya shigar da ƙara yana zargin Nijar da saɓa yarjejeniyar da ke tsakaninsu da kuma maganar zargin cewa ƙasar na ɗaukar wa kamfanin wato makamashin uranium mai yawa domin sayarwa ga wata ƙasa ta waje. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta shirya tsaf ta hanyar haɗa wani rukunin ƙwararru da masana a ɓangaren shari'a da suka haɗa da mayan lauyoyi da mayan alƙalai kan wannan lamari. A cewar rahotanni, ƙasar ta Nijar na zargin kamfanin na Orano da ɗaukar kaso 86.30 cikin 100 na ɗaukacin sinadarin uranium da kamfanin ya haƙo na tsawon shekaru 53. Wannan lamari shi yasa gwamnatin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta mayar da kamfanin nasu mayar a matsayin kamfanin ƙasa ba tare da hannun jarin wani bakon kamfani ba. Kamfanin Orano da na da kaso 63 cikin 100 na jari a cikin kamfanin, abinda ya sa ya ɗaga murya yana neman diya. Bayan gwamman shekaru na haka arzikin uranium a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wannan lamari ya kawo tare da jijiyoyin wuya, abinda hukumomin ƙasar ke ganin daga nasu ɓangare bayan gurɓatar yanayi da cin hanci da kwasa arziki ta hanyar da bata dace ba, babu wani abu da kamfanin na Orano zai nuna gadan-gadan ya ce shine riba da 'yan ƙasa suka samu. A da cikin watan Disamba na shekara ta 2025 ne hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka sanar da cewa sun gano ganga 400 ta gurɓatacciyar dussa ta takwasan uranium kusa da garin Madawela da ke yankin Arlit jihar Agadez da ke arewacin ƙasar a yankin hamada Sahara da ta Tenere. Gurɓatacciyar dusar da kamfanin na Orano ya zubar a ɓoye ba tare da sanin al'umma ba ko kuma ɓangaren gwamnati. Ita wannan gurɓatacciyar dusa za ta iya yin illa ga rayuwar al'umma da tsuntsaye da dabbobi da ruwan ƙasa da sararin samaniya a yankin da muhalli baki ɗaya na ɗumbin shekaru masu yawa a nan gaba. Abinda ministan ma'aikatar shari'a na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Aliyu Dauda ya danganta da tsararren kisan kiyashi da aka tsara da kuma ƙasar Nijar ba za ta amincewa ba, za ta shigar da ƙara a kai kuma ta nemi diya game da faruwa hakan. A taron Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Oktoba na shekara ta 2025, Firaministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya sanar da wannan salo na manufa ta kwasan arzikin Nijar da ƙasar Faransa ke yi ga wakilan ƙasashen duniya waɗanda suka halarci zauren taron. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da muka sake komawa Najeriya, manyan jam'iyyun adawar ƙasar sun sa kafa sun yi fitali da gyaran fuskar da Majalisar Dattawan ƙasar ta yi wa wato ƙudurin dokar zaɓe wanda ya nemi a soke tilasta tura sakamakon zaɓe ta intanet. 'Yan adawar sun bayyana matakin da koma baya a ɓangaren demokuraɗiyyar ƙasar. Jam'iyyun sun fitar da bayanin ne tare da cewa za su ƙalubalanci ƙudurin dokar kasancewar ya saɓawa muradin 'yan ƙasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin wata sanarwa ta musamman ta haɗin gwiwa da jami'an adawar Najeriya suka fitar, sun bayyana ƙarar cewa matakin 'yan majalisar ƙasar na sa kafa su yi fitali da tsarin da aka sani na tura sakamakon zaɓe ta intanet abu ne da ba zai samu gurbi a wajen al'ummar ƙasar ba. Jam'iyyun da suka haɗa da PDP da ADC da NNPP sun nuna matuƙar damuwa da wannan mataki na 'yan majalisar dattawan ƙasar kan janye dokar wajabta tura sakamakon zaɓen daga cibiyoyi zuwa ga helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa. Sanata Umar Tsauri, ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce wannan wata kisisi na ce ta neman tafka magudi.
Iyakar hanyar ita ce a huɗu sakamakon zaɓe yadda suke buƙatar a yi, domin dokar zaɓe ta hito kuru-kuru ta ce ba za a faɗi sakamakon zaɓe sau biyu ba. Idan a faɗi sakamakon zaɓe, ko da kai ka ci zaɓe, wanda in dai za a yi zaɓen sun tabbata ba za su ci ba, amma in an haɗi to abin da kawai za a ce komai ka ci ba za a ka ci ba, in kuma an haɗi cewa ga wanda ya ci, to sai dai ka je kotu. In ka je kotun ka san abin da za ka iske. Don haka ba mu yi mamakin wannan ba, dama haka muke tsammani, haka aka aikata, amma dai ba za a yi shiru ba.
Haka ita ma jam'iyyar ADC mai tattare da gamayyar gaggan 'yan adawar ƙasar irin wannan korafin ta yi, inda kakakin ta Faisal Kabir ya ce matakin tamkar da hannu agogo baya ne.
Kowa ya sani cewa jam'iyyar APC yanzu bata karɓu ba, mutane sun gaji da ita saboda yanayin da ta jefa al'ummar Najeriya. Don haka duk wata hanya da za ta inganta zaɓen Najeriya, mun san dama wannan gwamnatin ba za ta yi ba, domin cewa idan dai aka yi zaɓe sahihi a Najeriya, to wannan gwamnatin ƙarshen ta ya bota.
Sai dai abin da wannan mutanen ba su sani ba shine in ma su yi zaɓe sahihi, in ma su tabbatar da wannan abun ko kar su tabbatar, dukkan wani abu da ba su yi na magudin zaɓe, mu 'yan adawa ba za mu yadda ba. Amincewa da a tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo da kuma amincewa da dukkan wani ɗan Najeriya yana da damar da zai fidda katin zaɓensa a duk inda yake. Wannan ma zai rage cunkoson ɓatan katin zaɓe da ake yi, amma gwamnatin nan wannan 'yan majalisar dattijai ta ƙi ta amince da wannan abu.
'Yan adawar dai sun ce 'yan majalisar na fargabar matakin da 'yan ƙasa za su ɗauka na watsi da su a rumfunan zaɓe, shi yasa suka ɗora hannuwansu a ƙirji tare da fitowa da wannan sabon salo, a cewar Sanata Umaru Tsauri.
Duk sa'ad da aka kawo kuduri ko doka, to ana buƙatar kashi 2 bisa 3 kafin a amince da shi, ko amince da dokar ko amince da kudurin. To a yanzu suna da wannan kashi 2 bisa 3, ba sa buƙatar jam'iyyun adawa. To amma dukkan sun sani cewa in za a yi zaɓe ba za su ci ba.
Kazalika kakakin jami'ar ADC ya ce 'yan Najeriya dai ba su maraba da wannan sabuwar doka, kuma in dai amarya bata hau doki ba to ba za a ɗora mata kaya ba.
Idan dai har jam'iyyu a Najeriya za su iya yin katin zama ɗan jam'iyya daga intanet, babu wani dalili da ba a ce zaɓen Najeriya ba za a iya yin shi a tura shi electronically ba. Don haka muna kira ga wannan 'yan majalisa da cewa su canja tunani, su gaggauta dawowa, su zo su amince da wannan doka. Ba mu tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa 'yan Najeriya abin da suka zaɓa shine abin da ba a bayyana.
Wannan takaddama dai ta soma ne tun bayar dokar zaɓe ta shekarar 2022 da hukumar zaɓen ƙasar ta yi amfani da ita a zaɓen shekarar 2023 na wajabta tura sakamakon zaɓe ta hanyar intanet tare da fito da tsarin ba 'yan ƙasa damar ganin sakamakon yadda yake a daidai lokacin da ake tattara shi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.